Ta yi in suka dawo, in suka iso gida ba sai sun sake ba. Na'am. Sannan wannan ya ce Allah ya sa malam ya gama da duniya lafiya, amin. Ina tare da matata ɗaya kuma tana mun biyayya matuƙa, ga kuma ibada, kuma tana da ƙoƙarin tarbiyyan yaranmu, gashi ta iya abinci. Ko na yi baƙi ba ni da damuwa. Ni ina so na ƙara aure matuƙa, ni ina so na ƙara aure matuƙa, amma matata tana bani tausayi. Don Allah malam ina so ka bani shawara kuma ka sa ni cikin addu'a. Allah ya saka da alkhairi. Ni zan baka shawara ka ƙara aure ba wa Allah. Wannan ka kallafa mun abin da ba zan iya ba. Ɗaya daga cikin dalilan da yake sa mutum ya ƙara aure shine in yana sha'awar ya ƙara aure, kamar yadda ya ce yana sha'awar, yana so matuƙa kan ya ƙara aure. Wanda yake so ya ƙara aure wannan halal ne, Allah ya halatta masa. Kuma babu laifi ya zamanto yana jin tausayi, yana jin tausayin cewar matarsa da take kyautata masa, yana jin tausayin abin da zai same ta na tsananin kishi da baƙin ciki da ɓacin rai. To wannan shi ma babu laifi ka yi tausayi, amma ka san duk soyayyarka da tausayinka ba ka kai soyayyar da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake ma Aisha ba, kuma yake tausayinta, amma ya ƙaƙara mata aure, ya mata kishiyoyi. Kaga bayan yayi da ya je Madina ya auri Sauda, ita ya fara aure. Sannan afwan, tun a Makka ya auri Sauda, da ya zo Madina kuma ya auri Aisha. Saboda haka duk sauran matan da ya aura, su Hafsa, su Zainab, kaga bayan shekara 3 ya auri Zainab a bayan yaƙin Ahzab. Bayan yaƙin Ahzab ya aure ta. Ya auri Ummu Salama. Ummu Salama a bayan dawowarsu, Ummu Salama bayan mutuwar Abu Salama. Ya auri Zainab, na'am, ga Hafsa, ga Safiya bayan yaƙin Khaibar shekara ta 7. Duk kuma lokacin fa ana tare da Aisha. Kuma yana cewa in an tambaye shi wa ya fi so a cikin mutane sai ya ce Aisha. Duk cikin mutane Aisha ya fi so. Aka ce a'a, cikin maza fa, ya ce mahaifinta. To kaga duk da sansta da tausayinta da yake, amma wannan bai hana kuma in dalili ya hukunta ya ƙara aure ba. Amma shi kansa tausayin zai iya sawa ka kai ƙara auren. In kana jin tausayin, kana ganin kan zai iya zamanto mata, zai iya zamanto mata fitina. Zai iya zamanto mata fitina. Kaga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana Sayyidina Ali ya ma Fatima kishiya. Ya hana shi mata kishiya. Duk da yake wannan akwai wata ma'ana. Amma dai ɗaya daga ciki yana cewa yana jin tausayin abin da zai yi, zai zo ya bakanta mata. To shi kuma wannan abin da ya sa ya hana Sayyidina Ali, in aka bakanta ma Fatima, za a bakanta ma Annabi sallallahu alaihi wasallam. Yu'dhini ma yu'dhiha. Abin da zai bata mata zai bata mu. Duk abin da zai bata ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kuwa tashin hankali ne. Innal ladhina yu'dhuna Allah wa rasulahu la'anahumullahu fid dunya wal akhirah wa a'adda lahum adhaban muhina. Wanda suke bata ma Allah da manzansa sallallahu alaihi wasallam, Allah ya tsine musu a duniya da lahira. To shi sa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya hana Sayyidina Ali ya aure. Domin inda yayi dole za a bakanta ma Fatima. In aka bakanta mata dole Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bacin rai da bacin ranta. To abin da ku duk zai bakanta ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, gashi nan abin da Allah ya ce, tsinuwa ce ta Allah da mummunan azaba ga wanda ya. Saboda haka, amma dai shi ma aka tsaya aka duba ta fuskar kan cewar tausaya mata ne, don riwayoyin da suka zo akan auren Annabi sallallahu akan auren a yi ma Sayyidatuna Fatima kishiya, daga ciki akwai ishara ga cewar yana tausaya mata kan abin da zai same ta, wato na ɓacin rai. To kaga wannan shi ma idan ka ce matarka ba za ka yi mata ba saboda kana tausaya mata irin kyautata maka da take yi, kar abin ya zamanto kan cewar kai kuma maimakon ka kyautata sai ka zo ka bakanta. To shi ma wannan babu laifi. Hal jaza'ul ihsani illa al ihsan.
Babu laifi in kai. Saboda haka ni dai ba zan gaya maka shawarar ba. A Zamfari. Oho, wai to shi kuma Imam, muna da ɗaya daga cikin malamai da suka kawo mana ziyara, limaman Abuja, Imam Abdurrahman Az-Zamfari, yake cewa wai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana Sayyidina Ali radiyallahu anhu ya yi ma Aisha, ya ma Fatima kishiya, saboda wannan abin zai cutar da shi. Amma kuma gashi Sayyidina Abubakar ya hana ma Fatima abin da take ganin rabonta ne na gado, kuma wanda ke a cikin abin akwai idaya a gare ta. To shi kuma fa ya za a yi jam'i? Na farko dai wannan ya faru ne na Sayyidina Abubakar, na farko dai ya faru ne bayan rasuwar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka cewar wannan da suka yi tayi, in suka dawo, in suka iso gida ba sai sun sake ba. Na'am. Sannan wannan ya ce Allah ya sa malam ya gama da duniya lafiya, amin. Ina tare da matata ɗaya kuma tana mun biyayya matuƙa, ga kuma ibada, kuma tana da ƙoƙarin tarbiyyan yaranmu, gashi ta iya abinci. Ko na yi baƙi ba ni da damuwa. Ni ina so na ƙara aure matuƙa, ni ina so na ƙara aure matuƙa, amma matata tana bani tausayi. Don Allah malam, ina so ka bani shawara kuma ka sa ni cikin addu'a. Allah ya saka da alkhairi. Ni zan baka shawara ka ƙara aure ba wa Allah. Wannan ka kallafa mun abin da ba zan iya ba. Ɗaya daga cikin dalilan da yake sa mutum ya ƙara aure shine in yana sha'awar ya ƙara aure, kamar yadda ya ce yana sha'awar, yana so matuƙa kan ya ƙara aure. Wanda yake so ya ƙara aure wannan halal ne, Allah ya halatta masa. Kuma babu laifi ya zamanto yana jin tausayi, yana jin tausayin cewar matarsa da take kyautata masa, yana jin tausayin abin da zai same ta na tsananin kishi da baƙin ciki da ɓacin rai. To wannan shi ma babu laifi ka yi tausayi, amma ka san duk soyayyarka da tausayinka ba ka kai soyayyar da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake ma Aisha ba, kuma yake tausayinta, amma ya ƙaƙara mata aure, ya mata kishiyoyi. Kaga bayan yayi da ya je Madina ya auri Sauda, ita ya fara aure. Sannan a afwan, tun a Makka ya auri Sauda, da ya zo Madina kuma ya auri Aisha. Saboda haka duk sauran matan da ya aura, su Hafsa, su Zainab, kaga bayan shekara 3 ya auri Zainab a bayan yaƙin Ahzab, bayan yaƙin Ahzab ya aure ta. Ya auri Ummu Salama. Ummu Salama a bayan dawowarsu, Ummu Salama bayan mutuwar Abu Salama ya auri Zainab, na'am, ga Hafsa, ga Safiya bayan yaƙin Khaibar shekara ta 7. Duk kuma lokacin fa ana tare da Aisha. Kuma yana cewa in an tambaye shi wa ya fi so a cikin mutane sai ya ce Aisha. Duk cikin mutane Aisha ya fi so. Aka ce a'a, cikin maza fa, ya ce mahaifinta. To kaga duk da sansta da tausayinta da yake, amma wannan bai hana kuma in dalili ya hukunta ya ƙara aure ba. Amma shi kansa tausayin zai iya sawa kakkai ƙara auren. In kana jin tausayin, kana ganin kan zai iya zamanto mata, zai iya zamanto mata fitina. Zai iya zamanto mata fitina. Kaga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana Sayyidina Ali ya ma Fatima kishiya. Ya hana shi mata kishiya. Duk da yake wannan akwai wata ma'ana. Amma dai ɗaya daga ciki yana cewa yana jin tausayin abin da zai yi, zai zo ya bakanta mata. To shi kuma wannan abin da ya sa ya hana Sayyidina Ali, in aka bakanta ma Fatima, za a bakanta ma Annabi sallallahu alaihi wasallam. Yu'zini ma yu'ziha. Abin da zai bata mata zai bata mu. Duk abin da zai bata ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kuwa tashin hankali ne. Innal ladhina yu'dhuna Allah wa rasulahu la'anahumullahu fid dunya wal akhirah wa a'adda lahum adhaban muhina. Wanda suke bata ma Allah da manzansa sallallahu alaihi wasallam, Allah ya tsine musu a duniya da lahira.
To shi sa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya hana Sayyidina Ali ya aure, domin inda yayi dole za a bakanta ma Fatima. In aka bakanta mata, dole Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bacin rai da bacin ranta. To abinda ku duk zai bakanta ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, gashi nan abinda Allah ya ce, tsinuwa ce ta Allah da mummunan azaba ga wanda ya. Saboda haka, amma dai shi ma aka tsaya aka duba ta fuskar kan cewar tausaya mata ne, don riwayoyin da suka zo akan auren Annabi sallallahu akan auren a yi ma Sayyidatuna Fatima kishiya, daga ciki akwai ishara ga cewar yana tausaya mata kan abin da zai same ta, wato na ɓacin rai. To kaga wannan shi ma idan ka ce matarka ba za ka yi mata ba saboda kana tausaya mata irin kyautata maka da take yi, kar abin ya zamanto kan cewar kai kuma maimakon ka kyautata sai ka zo ka bakanta. To shi ma wannan babu laifi. Hal jaza'ul ihsani illa al ihsan. Babu laifi in kai. Saboda haka ni dai ba zan gaya maka shawarar ba. A zamfari.
Kada wata shubha ta shigo game da an hana Aliyu ya ƙara wa Fatima dukiya da kuma rabon gadon da Abubakar ya hana ma Fatima. Sai da warware wannan matsala.
Oho, wai to shi kuma Imam, muna da ɗaya daga cikin malamai da suka kawo mana ziyara, limaman Abuja, Imam Abdulrahman Az-Zamfari, yake cewa wai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana Sayyidina Ali radiyallahu anhu ya yi ma Aisha, ya ma Fatima kishiya saboda wannan abin zai cutar da shi. Amma kuma gashi Sayyidina Abubakar ya hana ma Fatima abin da take ganin rabonta ne na gado, kuma wanda ke a cikin abin akwai idaya a gare ta. To shi kuma fa ya za a yi jam'i? Na farko dai wannan ya faru ne na Sayyidina Abubakar, na farko dai ya faru ne bayan rasuwar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka cewar wannan.